Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 85, na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, inda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a gidan uncle. Wata rana mu tashi a farin ciki har dare, wata rana kuma kawai zai ɗaura fuska ba gaira babu dalili ya ta fushi da ni a laifin da ban san na yi ba. Ga dai ci da sha, sutura wadatacciya a gidan, amma ba kwanciyar hankali a gurin uncle, ga fargabar ciwon da ke jikinmu. Yau ka ji an ce wance ya mutu, yau ka ji an ce wani ya mutu. Haka dai ga ciki ya mun wani irin girma a jikina, sai ka ce cikin tagwaye, wanda ban san halin da nake ciki ba sai ya ɗauka ina cikin daular duniya ne. Sai dai da zan zauna in faɗa maka a cikina, zaka fahimci rayuwar da nake a yanzu, zaka iya kiranta da bahaguwar rayuwa. Daga bakin ciki na fito na faɗa rashin kwanciyar hankali a gidan uncle, dan kullum a fargaba nake da shi kada ya ce ga laifin da na yi mishi. Amma idan yana cikin daɗin rai, idan ka gan mu sai ka ɗauka ba wanda ya kai mu soyayya a duniya. Haka dai muke rayuwa. Ciki wa haka yanda yan uwan suke faɗa wai ya rage abubuwan da yake yi. Nakan tuna maganar Faiza da take faɗa min lokacin muna gidan Anta a Lagos. Daɗi na guda shine akwai wadata kuma yana taimakawa ƴan uwana da nashi. Duk wanda yake raɓa da mu to kuwa dole yana samu daga gare mu. Su baba da mama sun je Lagos gaisuwa, nan suka sa Gwaggo ta ji kunya sosai. Baba ya ce ai zumunci ba a yanke shi, su ma ba sa yanke shi ba dan Sa'adu bai yarda zumunci ba. Ko da yaushe yana zuwa wajensa, dan ke da Amadu kun yanke, to shi bai yanke ba. Ko dan shi ai ma zo gaisuwan nan. Mama kuma ta saka Gwaggo a gaba ta ce yanzu saboda son kai kika zaɓi wannan rayuwar tsakaninki. Kina ga kin kyautata kanki kenan? Kun cuci 'yar mutane, ba dan Allah ya kawo mata mafita ba a rayuwa, da an manta da tarihinta a duniya. Da yake Allah baya barin bawan shi haka ya taɓe, sai Ubangiji ya dube ta ya bata miji na gari wanda ya riƙe ta da mu ƴan uwa baki ɗaya. Wallahi Gwaggo ki roki yafiyar yarinyar nan ko kya ji sa'ida. Haka dai suka gama suka da cikin ikon Allah na haifi ɗana lafiya a asibiti, dan uncle yana gari a lokacin. Bai samu gani na ba sai da aka fito da ni daga ɗakin hutu suka shigo ɗakin ina kwance. Yaya Sa'adu da Momi da su Samira. Tunda Momi ta mika mai yaro ya rungume shi a jikin shi. Bai ba kowa ba, ya daɗe yana mai addu'a. Ya ɗago kai ya ce Yaya Sa'adu, ka ga baiwar Allah ko? Kalli yaron da aka haifa wanda ƙanwarka ta so ta min manaƙisarsa. Murmushi ya Sa'adu ya ce yalla baya mata haƙuri ta tuba. Murmushi kawai ya mika ya Sa'adu yaron. Sun daɗe a ɗakin ana muhawarar yaron waye biyu, ni ko uncle. Mummy ce ta ce wannan yaron gidan su baban shi yake yiwa. An sallame mun koma gida. Bayan ɗan wani lokaci sai ciwon kai da kuma jiri ya dame ni, wanda ya hana ni sakewa. Washe gari dole muka koma asibiti, likita ya ce ina buƙatar hutu. Kaina yana riƙe sosai, a haka muka dawo gida. Bayan na sha magani bacci ya ɗauke ni. Sai ƙarfe 4 na farka daga baccin. Na je ban ɗaki. Wanda da na fito daga ban ɗakin Momi ce ta kamo ni ta dada ni ɗaki. Uncle ta kira ta ce mishi ba ni da lafiya. Cike da fargaba shi ma ya taho gida yana kadda yar mutane ta mutu, dama abin da take gudu kenan. Gashi yana son shirin faruwa. Gudu yake yi sosai, hakan yasa ya dawo da wuri. Turo ƙofar ya da sauri ya shigo ɗakin yana faɗin, Safiya, har yanzu kan ne? Momi ce ta ce wallahi kuwa ta tashi daga bacci ta shiga ban ɗaki shine tana shirin faɗuwa. Sai ni ce na riƙo ta na kawo ta nan. Ta ci abinci? Momi ce ta ce a ce a haɗo mini ti mai kauri a bani domin na ɗan samu na sha sai in sha magani. Haka aka haɗo mini aka tashe ni, idona yana limshe a haka na sha. Sai da na samu bacci tukunna suka fito, na yake cewa da Momi ina ganin jin da ta rasa ni ya haifar mata da haka. Momi ta ce dama shine fargabarta a kullum, ko haihuwa Abba ta yi fama da ciwon kai amma bai kai haka ba. Yaron yana goye a bayan Momi ya fara kuka tana jijjiga shi. Cewa ina ganin a kira Gwaggo ta zo ko ka je su taimaka miki domin abin ya miki yawa.
Dan dai abin ya zo da matsala ne, amma da duk zan iya kulawa. Domin Abba ya ɗan rage rigima. A dai kirawo su su taimaka miki. Sai da na tashi ne da daddare na nemi a ɗan bani wani abun. Lokacin Maimuna da Hindatu suka zo, tana goye da Abba, ɗaya kuma tana goye da jaririn, suka sani a gaba. Lokacin Uncle ya shigo, ya zo ya same sun yi cirko-cirko, ya ce, "Me na ga duk kun yi haka?" Mummy ce ta ce, "Ba dole ba, ‘yar uwa ba ta da lafiya, dole haka gan sun yi haka." Ina ganin Mommy zan kai ta a ƙasar waje a duba lafiyarta sosai kafin suna. Cewa ta yi, "Ina ganin ka bar shi yaro ya karɓi sunan shi a nan, in ya so sai a tafi, ka san tsegumin mutane." Mommy, ban damu da abin da mutane za su faɗa ba akan lafiyar ta ne, ka a ja mata wani abun. Ina gudun kar abin da take gudu ya faru da ita, dan ta riga da ta sa hakan. Gashi nan yana shirin faruwa da ita. Haba dai Alhaji, bai kamata ka yi saurin saka wannan a zuciyarka ba. Dan Allah ne mai yin komai ga bawan shi. Ka dai ƙara haƙuri. A yi fatan samun lafiyarta kafin suna zai fa a bar wannan magana yanzu, mu koma ta neman lafiyarta. Ajiyar zuciya sauƙi domin jin maganar da Momi ta faɗa, yana addu'a Allah ya sa na samu lafiya. Fita Momi ta yi tare da yaran, aka bani daga ni sai shi. Hannuna ya riƙo yana cewa, "Allah ya baki lafiya matata. Wannan ciwon ji nake kamar in da shi jikina." Murmushi ne na ce, "Uncle, ai ciwo kafara ne ga bawan shi, da yarda Allah zan samu lafiya in koma daidai. Dama sun faɗa mana haihuwa akai-akai yana haifar da irin matsala a gare mu. Rashin ɗaukan matakin da ban yi ba ne bayan haihuwar Abba ya sa ni saurin ɗaukan cikin." Ya ce, "Rabon wannan yaron ne shi ya sa muka manta da fulanin. Amma yanzu insha Allahu dole mu ɗauki mataki domin na ga illar hakan." Kaina ya kama ya fara min addu'a wacce ya min da rana, sai da ya gama ya ce, "Ki kwanta ki huta kin ji, abin da likita ya faɗa mana, hutu kike buƙata da cin abincin da zai gina miki jiki. Allah ya baki lafiya," ce yana ƙoƙarin kwantar da ni kamar ƙaramar yarinya. Zaman ya ishe ni, shakan ne sa na koma na kwanta. Da safe da ya shigo yake faɗa ma Momi ya ɗage sunan sai sati mai zuwa domin na ƙara jin sauƙin jikina. Domin ba a son hayaniya da yawa. Hakan je kwa ya faru, Samira da Aisha su suka yi ta kira suna faɗa mutane. Sannan a hankali nake jin sauƙi har na ɗan bar jin ciwon. Haka dai suna ya zo, lokacin na samu lafiya, sai dai a tsatsaye nake har lokacin aka yi suna. Yaro ya ci sunan Uncle Suleiman. Na ɗauka zai mun kara ya sa sunan na mayafin, sai na ji ya ce wa Momi sunan yaro Suleiman, na yi wa kaina takwara don kada a manta baya. ‘Yan uwana da na sun zo aka yi suna aka koma gida. Babu wani hayaniya tunda ba lafiya gare ni ba. Haka ya sa Ummi na zuwa da mama da babanmu da maman Amina. Bayan kwana 3 da suna suka zo bisa jagorancin Yaya Sani. Ba mu san da zuwansu ba, don haka suka yi shiri da yamma sai ganin su muka yi suna shigowa. Muna zaune a falo lokacin muna hira ana bawa Abba abinci. Sai ga su sun shigo. Ai kuwa nan su Maimuna suka hau ihu ganin su Ummi a gidan. Mama ce ta yi kaina tana, "Sannu Safiya, haka kika koma?" Na ce, "Ai da sauƙi ma mama." Ta ce, "Yanzu haka?" Waya na ɗauka na kira uncle da bai daɗe da fita ba, na ce ga su mama na har da baba. Nan ya dawo da sauri. Muka sake gaisawa da maman Amina, ina cewa ya wajen su Amina. Uncle ne ya shigo tare da baba da ɗan uwan mama da ya ja su mota. Aka zo aka sake gaisawa yana yi min ya jiki. Gab da magariba ya Sa'adu ya so suka fice tare da baba yana faɗin gidan ɗan shi zai kwana. Nan muka yi sallama da shi, mu kuma muka koma da su mama da su Ummi. Nan aka hau sabuwar gaisuwa tare kuma da sake sakin hira. Ranar mun yi kwanan farin ciki ga iyayena a gida. Yaya Suleiman ya rasa inda zai sa su, ya kwaso wancan ya kwaso wannan. Ni ma sai gashi ina ce mai yaya inda su Maimuna suke kiran shi. Da safe suka fara harama komawa. Nan Suleiman ya ɗago da mamaki ya ce, "Gaskiya ba yau ba, sai dai gobe ko jibi." Sa'adu yawa magana ya ce musu magana domin shi ya magana za su ki. Dole ya baba ya hakura ba don ya so ba. Suka ƙara kwana gidansa suka tafi su Ummi domin za su kwana a nan. Da rana ne ya shigo ya same ni yake ce mu Ummi fa ba da ita za a koma ba. Dan za ta kwana 2.
Da ita za mu yi tafiya. Ya Sa'adu na cewa magana don na san ko baba ya yarda ita tana kin iya yarda, ta ce ba za ta zauna ba. Hakan kuwa aka yi, shi ma baba bai so yarda ba da farko, sai da ya Sa'adu ya mai magana tukunna ya yarda. Ita kuwa da aka yi mata magana kafewa ta ba za ta zauna ba, su momi ne suka dage da ita da mama. Kowace uwa tana fatan hakan a wannan zamanin, Allah ya mata baiwa. Dan me za ta guje ma haka? Dole bata so ba ta yarda ta zauna. Washe gari suka kama hanyar zuwa gida. Kwana 5 muka kara da wani yammaci sai gashi ya shigo har ɗaki na ya ce an gama komai na shirin tafiyan. Don haka ranar Monday za mu tashi har da yara za mu tafi don za mu kwana 2 a can. Ban ɗauka har da momin Samira za mu tafi ba don ganin ɗawainiyar ta yi yawa. Sai gashi har da fasfot ɗinta ya bayar. Mun sauka lafiya, gida ne mai kyau irin ginin ƙasashen waje. Kuma sama da ƙasa ne, komai akwai na rayuwa. Kwana ɗaya muka yi aka yi na asibiti, kusan bayanin su ɗaya da likitan da ya duba ni a Najeriya. Sai dai su sun ba da maganin da zai sa ni saurin shawo kan matsala. Sannan a hankali jikina ya fara dawowa normal har na fara ɗan kumatu. Ga garin ya karɓe ni. Ummi da Momi da ke kula da yaran, ni kaina a can ma bai bar ƙannena ba, haka ya sa su a makaranta. Bai fiye zama guri ɗaya ba, koyaushe yana can wurin neman halak ɗin shi. Ummi zaman waje ɗaya ya ishe ta, sai dai ba yadda za ta yi, daga ita har Momi sun canja, jikinsu ya yi kyau sosai da samun hutu da suka yi. Baya zama, har Najeriya yana zuwa ya dawo. Tun baba na faɗan a damai da matar shi har ya sa ido ya zauna ya ga ikon Allah. Ni kuwa ban ƙi ta zama da su ba har abada, don Ummi na kula min da yara sosai, tana kuma ba su tarbiyya. Wata irin kiba ne ga haske da na ƙara da wayewa lokaci ɗaya. Mun samu hutu sosai. Haka muka dawo gida Najeriya. Saukar dare muka yi. Mun shiga gidan kowa na mamakin sauyawa gidan, don uncle bai taɓa faɗa min cewa an gyara gidan ba sai da muka dawo. Domin kuwa surprise ya mana, an canza komai na gidan, ko ina ya yi kyau. Ɓangaren mu kuwa ba a magana yanda aka gyara shi. Har inda momi take kwana an canja mana komai na gidan. Duniya ta min daɗi yanzu sosai har nakan manta cewa ina da cuta a jikina a baya saboda yanda nake jin jikina a lafiye. Ummi sati ɗaya ta ƙara tare da mu muka kai ta gida. Kwana 2 kawai na yi wannan karan na juyo. Ban samu tsayawa ba don za mu Bauchi mu ga Hajiya Baba da 'yan uwanta. Kwanan mu 4 muka tafi Bauchi kaiwa Hajiya ziyara, ta ji daɗi sosai. Ban zo da ƙannena ba saboda makaranta, da yaran kawai na zo. Mun zaga dangi. Kwanan mu 5 a garin aka yi wa uncle waya. Dadi sun samu hatsari a wajen aikinsu. Hankali a tashe suka hau jirgi suka nufi can wajen aikin. Mun shiga tashin hankali domin kuwa Dadi Allah ya yi mishi rasuwa. Mun isa Abuja washe gari, har lokacin ba a kawo gawar shi gidan ba. Mun shigo anti suna falo zaune, gani ya sa ta saki wani kuka mai tsuma rai. Ni ma rungume ta ne ina kukan rashin da muka yi na Dadi mutumin arziki. Sai yamma suka ba da gawar su na aka shirya muka bi jirgi aka koma Bauchi. A can aka yi mishi wanka aka kai shi gidan shi na gaskiya. Hankali ya tashi sosai na ake kuka, Allah sarki anti tana cikin tashi hankali, ni na zame mata kamar ‘yar uwa ta jini a wurin, duk da ga wanta na kusa. Haka dai aka share zaman makoki. Nan hankuli ta jigila akan aikin anti. Bayan wasu watanni ya nema mata transfer ta dawo Abuja tare da yaranta. Jikin Gwaggo ya ki daɗi, baba ya ce a da ita gida a yi na gargajiya. Tun ganin ba sa jituwa da Samira idan aka kai ta gida, duk ƙoƙarin Samira zaginta take yi. Hakan yasa aka dawo da ita nan, wata 2 Allah ya amshi ranta, muka je gida gaisuwa. Nan na samu zancen auren yaya Sani ya tashi. Domin kuwa har ya gina gidan shi. Dan yaya Sani ya ce baya son zama kusa da gida saboda matsalar inna. Duk da inna yanzu ta yi laushi sosai da fitinarta, dan yanzu har takan ɗauki Abba ta musu wanka da hira. A lokacin ne kuma Uncle ya biya mana aikin haji tare da mama da inna muka je sauke farali. Muka dawo gida lafiya. Kwana 2 a wurinmu suka yi suka wuce gida don ta Abuja suka tafi. Sai da muka dawo muka je gida bikin yaya Sani. Aka sha biki aka gwangwaje.
Abubuwa da yawa suna faruwa inda girma kuma ke ƙara shiga uncle da nauyi na 'yan uwa da abokan arziki. Idan aka kwana biyu kuma ya ɗebe mu zuwa waje domin mu je mu huta. Bayan shekara 4 na sake haihuwar 'yar budurwa ta sunan Hajiya Baba, muna kiranta da Baba ɗin. Sai da na dakatar da haihuwar saboda kar jikina ya motsa, wani lokaci kuma sai aka gan mu kamar ba mu ba. Yanzu na san cuta ba mutuwa ba ce, sai kwana ta ƙare. Dan ga Daddy mai lafiya ya tafi ya bar mu, Gwaggo ta tafi ta bar mu, muna rayuwar mu a cikin salama. Yarana suna nan duk lafiyar su ƙalau, ba su da wata matsala tare da su, sun girma sun zama kyawawa da su gwanin ban sha'awa. Ina kula da 'yan uwana da 'yan uwan mijina. Ni ce na zama jigo a gidanmu inda ake girmama ni kamar wata babba a cikin zuri'armu. Komai za a yi sai an yi shawara da ni. Yanzu inna ta ba da kai bori ya hau, sai bi take na da lallami a tsakaninmu. Domin kuwa ita ma dai ta ga abubuwan lamarinta idan ta saka hasada ƙara jagulewa suke. Rayuwarmu sosai ta ci gaba don uncle ya bunƙasa mu sosai, ni da anti. Mun ɗinke sosai dawowarta Abuja. Mun zama kamar 'yan uwa wanda suka fito ciki ɗaya. Alhamdulillahi, muna tafi da rayuwarmu lafiya, cutar jikinmu bai nakasa mu ba. Muna rayuwarmu normal kamar kowa, ana bin mu kuma don baiwar arzikin mijina da muke ci tamkar babu wata cuta tare da mu. Babu mai ƙyamar mu a cikin al'umma, komai daidai muke yi da 'yan uwanmu. To alhamdulillahi masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Bahaguwar Rayuwa, wacce yake ɗauke da darasi kala-kala na fannin rayuwa, ta inda kuma al'umma za su san cuta ba mutuwa ba ce. Idan Allah ya jarabce ka da wata nakasa, sai kuma Allah ya buɗa maka ta wani hannun nasa. Da fatan mun faɗakantu da wannan wa'azi mai ɗimbin faɗakarwa a wannan littafi na mai suna Bahaguwar Rayuwa. Muna miƙa godiyanmu ga marubuciyar wannan littafi, wato Zainab Idris Makawa. Da fatan Allah ya ƙara basira ya kuma haɗa mu a gaba cike da wata faɗakarwa a littafin nata. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ina muku fatan alkhairi da miƙa jinjina ta ga godiya ga masoyan mu a duk inda suke a faɗin duniyar nan. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa sai Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba. Assalamu.